Assalamu alaikum. A yau za mu yi magana akan tantance kasuwa keke da keke, wato za ka yi amfani da komai da komai, wato masu kawo da masu karɓa, supply and demand. Sannan za ka yi amfani da bangon sama da bangon ƙasa, wato support and resistance. Sai kuma na uku za ka yi amfani da market structure, wato rawar kasuwa. Sannan na huɗu za ka yi amfani da break of trend line, wato fashewar layin jirgin ƙasa. Sannan Fibonacci, shi kuma Fibonacci muna amfani da shi ne wajen sanin inda za mu shiga idan kasuwar tana rawar dawowa ƙasa ko rawar komawa sama. Sai kuma na shida za mu yi magana ne akan yadda idan ka shiga trade ɗin farko ka samu asara, wato loss kenan, kar ka sake ka canza wai a wannan kasuwar, ka sake jira ka gani za ta baka damar shiga. Sai kuma to bari dai sauran za mu magana kan sai da risk to reward ratio, yadda za ka tafiyar da asararka ko riba. Da an ce tafiyar da asara, ba wai ana nufin kawai asara ba kaɗai, a'a, ina nufin yadda za ka tafiyar da asararka ko riba, shine risk management. To yanzu bari mu fara. Kamar yadda kuke gani a hotonku na gaban screen nan, ina cikin kasuwar NZD CAD, New Zealand dollar da Canadian dollar kenan. Muna kuma shafin a sati ɗaya ne. Ko lokaci dama na ce muku idan za ku fitar da supply and demand ɗinku ko bangon sama da supply and demand ɗinku ko bangon sama da bangon ƙasa, ba laifi ba ne don kun zo shafin manyan shafi kun fara fitarwa, musamman ma idan za ku maida shi a line chart, wato ku ga kalmasa inda ta faru kun gani. So yanzu dai muna shafin sati ɗaya ne, ga nan kuma na riga na fitar da supply and demand ɗina. To yanzu za mu ci gaba da saka a layin bangon sama da bangon ƙasa, ko kuma muka je daily time frame, wato shafin kwana ɗaya, shine nan wajen, mu gani shi ma shin za mu samu wani supply and demand ɗin. Idan ba mu samu ba kenan, kun ga na sati ɗaya ya mana aikin, ba sai mun wahala ba. So yanzu bari mu fara zana layin bangon ƙasan mu da bangon sama, tunda mun riga mun yi supply and demand, wato support and resistance. Idan yanzu zan maida shi zuwa line chart ɗina saboda in samu, muna da nan, sannan muna da nan, saboda me? Kun ga kalmasa ya taɓa. Sannan me? Nan ya yi kalmasa ya taɓa shi. Sannan me? Muna da nan, saboda me? Break up nan da yi muna da shi. Sai ina za mu zaɓi na shi ma mu saka shi ma za, saboda me? Muna babban time frame ne, sai sa muke sassaka su, za ku ga kamar nesa nesa. Idan muka je ƙananan time frame kamar daily ko 4 hour, za mu ƙara wasu bangon. To sai idan muka zo shafin, ina zuwa, bari mu koma mu maida su candle chart ɗin mu gani, candle chart ɗin. So kamar yanzu sai za mu iya mu gyaggyara abin mu, sai mu maido wannan mu kawo shi zuwa nan. Ba wai dole a line chart ɗin ka sa shi haka za ka bar shi ba, za ka yi zauna ka gyara ka gani ina ne ya fi maka. Ka ga nan shi ma za ka iya ka kawo shi haka ka maida. Ba dole ba ne wai sai ka ce a tunda line chart ne kai da ido ma, idan ka gani ƙarshen candle ɗinka ya maka, sai ka gyara. Yanzu sai mu koma shi shafin kwana ɗaya mu gani. So a shafin kwana ɗaya da muka saka abin yayi, in ka gaya maka babu laifi, eh to kai, saboda me? Kun san nan masu kawo da masu karɓa demand ne, dole haka za mu bar shi. Kasuwar za ta iya dawowa nan sannan ta cigaba tafiya sama. A nan ma gashi nan, nan ma gashi nan, komai ya tafi da muke so. A yanzu sai mu ƙara koma zuwa mai, idan za mu yi haka, ok, sai mu ce to bari mu ƙara a nan wajen shi ma, bari mu ƙara shi akan daily ɗin, wato shafin kwana ɗaya, shi ma mun saka. Yanzu bari mu je shafin awa 4 mu gani, shi ma mun saka. To kun ga mun zo shafin awa 4, ga yadda yake. To yanzu me za mu duba? Market structure. Dan ana gaya muku market structure, ku zo shafin awa 4 ku fitar da shi ko awa ɗaya, amma awa 4 ya fi baku yadda ya kamata, za ku gan shi da kyau tartar, za ka iya ganin komai a cikinsa. Wato ka samu ruwa mai kyau, za ka iya ganin har ƙasan kwanon ko ƙasan randan. So kamar yadda kuke gani nan wajen, yanzu za mu fara mai zana market structure namu na kasuwar yadda take a 4 hour. In ka ga dama za ka yi ka faro tun daga nan, amma nan kun san menene? Ai rawar barasa ne nan, wato range ne. Sannan muka samu breakout. Bari mu fara daga nan har zuwa samun breakout ɗinmu da muka yi. Mu fara zana wato a rawar kasuwar mu. Kun ga nan ai da nan da nan duka abu ɗaya ne, saboda me? Ba su yi nisa ba sosai. In ga dama ka sa shi nan wajen.
Haka kenan za ka tsallake wannan, sai ka ja shi zuwa can wajen. In kuma ga dama ka bar shi a wancan, sannan ka ɗauka ka tafi zuwa da shi can wajen, ko kuma ka sa shi nan. Idan ka yi haka, haka kenan nan sai dai ka maido shi haka. Saboda me? Kana so ka sa abun ya baka yayi ma'ana wanda an gani babu tambaya, an san yadda kai abun daidai ne. Sannan shi kuma nan ka dama ka janyo saboda wannan abun da yi, sannan ka sake maida shi zuwa sama, ka ci gaba da zanawa. Kawai da yadda zai baka ma'ana ka gane me ke faruwa a kasuwar. Shi ma na haka sai ka saka. Sannan shi ma na gaba kai masa nasa. Mun kawo shi nan wajen. To, a nan wajen kun ga mun fara me? Mun fara samun break of trend line. Kai muka ce break of trend line, kun san dai me nake nufi, layin jirgin ƙasa kenan. Idan muka zaɓa daga nan muka ce haka, muka sa trend line ɗinmu, bari mu canza mai kala. Muka zaɓe shi muka sa shi a wajen ina. Kun ga abin da ya kasance. Mun samu nan one touch, two touch, three touch, sai me nan ya dawo, sai ya dawo ya mana breaking kasuwan. Yanzu idan muka saka ɗayan layin mu, kun ga me? Mun samu breakout ɗinmu. Mun samu breakout. Bari mu maida shi zuwa ja saboda shi ne market structure da nake tafiya da shi. Yanzu mun samu me? Mun samu a jan lamu na breakout da muke nema. Ya ke koma? Yawwa, to yanzu ya koma red. So yanzu idan muka ƙara koma, kun ga dawo zai retesting abun. Baccin zai retesting ɗin nan da zai yi baccin wannan mun riga mun sani. Me za ku yi amfani da shi? Fibonacci tool ɗinku, ku san me ke faruwa a kasuwar. Kun gane? Yanzu sai mu sa Fibonacci tool ɗinmu kenan. Tunda mun yi ga break of trend line, mun ga market structure, a yanzu sai mu sa Fibonacci tool ɗinmu saboda me? Nan shine mafi sama, nan kuma shine mafi ƙasan mu na farko. Sai ka ja shi ka saka. To yanzu ka ja ka saka wannan ɗinka mai kyau. Yanzu me za ka yi? Ku duba. Sai yanzu mu zo mu sa me? Magwajin mu. Wurin ɗan ƙara gyaggyara shi da za mu gani da kyau. Kun dai san mun samu break of trend line. Gashi nan yadda nan wannan shine trend line ɗinmu, gashi nan market ɗin kuma ta juya ta dawo tana da testing. To yanzu ta koma ta zo 61.8. Yanzu a lokacin ne take 61.8 ɗin nan, idan a ce ka shiga na farko, kaga ta fara tafiya, da ka shiga na farkon ta fara tafiya, amma me? Sai candle ɗin ya koma ya taɓa maka stop loss ɗinka. Wai stop loss ɗin yake 71.78.60. A ce ka shiga akan wannan pin bar ɗin nan, to sai market ɗin ta yi ta koma sama ta cire ka. Ga nan muna da stop loss ɗinmu, mu ce stop loss ɗinmu ga nan 14 na ce 14 pips. Bari mu ƙara gyara shi akan dai yana ɗin 16 pips a gani. So ka shiga na farko akan pin bar ɗin nan da ya faru. Bari in ɗan ƙara zooming ɗin saboda ku ga pin bar ɗin. Kun ga pin bar ɗin nan. A lokacin da ta yi wannan pin bar ɗin, sai ka shiga kasuwar akan wannan pin bar ɗin nan, gashi nan. Sai ka shiga kasuwar, ta fara tafiya, sannan ta koma me? Ta koma ta cire ka. To yanzu abu nake so ya magana a wajen nan, wai in ka shiga kasuwa na farko ta koma ta cire ka, ba matsala ba ne. Sai ka sake jira ka ga me zai faru, sai ka sake making entry ɗinka. Ka ga wannan ya je ya cire ka, sannan kuma idan ka dawo ka jira, ka ga wannan kenan ya sauko har zuwa wannan ɗinka, zuwa TP ɗinka. Da a ce da kasuwar ka shiga da wannan ɗin ta je ta cire stop loss ɗinka, ta cire ka, sai ka koma wata kasuwar kana nema. Kaga kenan yanzu za ka dawo ka tadda ai hatta zo ma ta taɓa stop loss ɗinka, wato kenan ka yi asara a banza ba tare da ka samu riba ba. Ka analysis ɗinka komi daidai da daidai, amma me? Saboda ka yi first loss, ka samu asara ta farko, ka tafi ka bar kasuwan. Wannan kuma ba haka ba ne. In ka samu na farko, ka samu asara ta farko, sai ka jira, sai ka yi me? Sai ka jira ka sake ganin wani pattern ɗin entry ɗin ya zo. Su ne candlestick ɗin muke magana ba, na san kun riga kun san su. Na farko ka samu loss of $1.6. Na biyu da ka shiga, ga nan profit wannan ɗinka inda za ka samu ribar ka wajen ka samu $5.7, wajen dala 6 za a ce ka samu. Ka gani? Yes, na farko ka asaran $1.6. Na biyu da ka sake shiga sai ka samu $6. Kaga kenan kana ma da riba, kana ma da riba a wajen nan. 6 a ce nan ka yi losing 2, nan ka samu 6. Idan ka cire nawa za ka samu? Kana da aƙalla kana da $4 profit, kana da $4 profit. To haka abu yake a kowane lokaci. Idan ka samu na farko, asarar farko, kar ka ce a'a shikenan bari ka canza kasuwa ko na ba. A'a, ka jira ka ga me zai faru.
Dinga monitoring ɗin shi, kana duba ga me zai faru. In ya ƙara baka wani pattern na entry, kar ka ji tsoro, ka shiga. Haka abin yake, haka ake tafiya da kasuwar forex. Ka ba haƙuri, ka ba a hankali, ka kobi. Shine wato yadda risk to reward ratio ɗin yake, kuma da yadda za ka samu second chance ɗinka, wato ka sake shiga kasuwar. Ina fatan kun fahimci wannan bayani. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Ma'assalam, bisalam.